Albishirinku 'yan ƙasar Nijar, Nijar ta sake buɗe iyakokinta guda biyar da ta rufe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barkatu, barkanku da zuwa tashar AA Boka TV. Idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Jamhuriyar Nijar ta sake buɗe iyakokinta da wasu maƙotanta guda biyar. Sojojin da suka yi juyin mulki a jamhuriyar Nijar sun sanar da buɗe iyakokin ƙasar na ƙasa da kuma sama da wasu maƙotan ƙasar guda biyar. Amma ko wace ƙasashe ne, sai a gyara zama domin jin irin ƙasashen da aka buɗe domin ci gaba da hulɗar kasuwanci da ƙasar Nijar. Ƙasashen da Nijar ɗin ta buɗe iyakokinta sun haɗar da Algeria, Burkina Faso, Libya, Mali da kuma Chadi. Abin da ke zuwa ƙasa da kwanaki 5 kafin wa'adin mayar da mulki hannun farar hula da ƙungiyar ƙwadago da ƙungiyar ECOWAS ta basu ya cika. Wannan na zuwa ne bayan da ƙasashen Mali da Burkina Faso sun gargaɗi ƙungiyar ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS, wato CEDEAO kenan, gami da yunƙurin amfani da sojoji wajen murƙushe sojojin da suka yi juyin mulki a ƙasar Nijar. Ta cikin wata sanarwar haɗin gwiwa da sojojin Mali suka karanta ta kafar talabishin ɗin ƙasar, sun ce sun ɗauki duk wani harin soja kan Nijar a matsayin ƙaddamar da yaƙi a kansu, kuma babu makawa za su mayar da martani. Duk wanda ya taɓa ƙasar Nijar, su ma ya taɓa su kenan. Domin kuwa su ma suna cikin irin wannan red alert ɗin da suka yi juyin mulki. Sanarwar da sojojin kuma ta ƙara da cewa matuƙar ECOWAS ta yi gangancin afkawa sojojin Nijar, tabbas za su fice daga ƙungiyar kuma za su marawa takwarorinsu na Nijar baya wajen mayarwa da ECOWAS martanin soji. Sanarwar sojojin na zuwa ne daidai lokacin da ƙasashen duniya ke barazanar afkawa sojojin Nijar matuƙar ba su mayar da mulki ga shugaba Muhammadu Bazoum ba. Wannan dai takaddama na zuwa ne a lokacin da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce zai yi amfani da ƙarfin iko na ƙungiyar ECOWAS domin maido da shugaba Muhammadu Bazoum kujerar mulki. Lamarin da ya tada ƙura, inda su 'yan Mali da Burkina Faso da Senegal suka ce ba za su yadda ba, wanda su ma suna cikin memba na wannan ƙungiya ta ECOWAS CEDEAO. Sun ce matuƙar an yi haka to za a yi taware, za a dawo ECOWAS suna yaƙar 'yan ECOWAS. Duk da dai ECOWAS sun haɗa ƙasashen da suke yammacin Afirka, wanda suka haɗa Chad, Nijar, Mali, Senegal da Ghana da Togo da kuma Najeriya da ƙasashe irin su Saliyo, duk suna cikin wannan yanki. Sai gashi kuma a karan farko za a fara yaƙar juna, inda sojoji suka kifar da gwamnatin shugaba Muhammadu Bazoum ba bisa ƙa'ida ba. Al'amarin da wanda suke zargin shugaba Muhammadu Bazoum sun ce ya ɗebo 'yan ƙasashen waje na Faransa da kuma Amerika domin zuwa su kafa sansani a ƙasar Nijar, wanda suke zargin su da cewa suna kwashe musu ma'adanai. Lamarin da ya tada ƙura har ta kai ga an kama shugaba Muhammadu Bazoum ɗin a gidan gwamnati an kulle shi. An yi kidnapping ɗinsa a fadar shugaban ƙasa. Al'amarin da ya ɓata wa sauran ƙungiyoyin duniya rai game da AU da UN da kuma ECOWAS. Wannan al'amari dai ba su ji daɗin shi ba, wanda suka ce an sha yin juyin mulki a ƙasar Nijar, wannan shine karo na huɗu. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan channel mai albarka, ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Kafin mu karkare, za mu karanto muku muhimman kanun labaran duniya. Za ku ji cewa sojojin Nijar sun buɗe iyakokin su da maƙwabtansu su biyar. Sai mu haɗa bidiyon mu na gaba. Mun gode. Kar ku manta da tura bidiyon mu zuwa cikin group na WhatsApp da sauransu.